Ba mu rayu da juna.
Ka ce kana son ka faɗa min wani abu.
Ni ma yaran nan na ji kin ce kina son ki gaya min wani abu.
Ok, to ka fara faɗa, ina jin ka.
Ki fara gaya min dai naki.
Kai za ka fara faɗa.
Na faɗa ba damuwa. A dama ina son na ce da ke
Ni jina nake kamar bana raye ni. Ciwon so ya kama zuciya mini lahani.
Me wannan? Ina nake son zuwa? Gurin wa nake son zuwa? Kuma gurin waye yana da matuƙar muhimmanci.
Dan crypto ne kai ko kuma mai kamfani ko kuma kawai hawa kake social media kai kallo kaga abubuwan da suka shafi addini da kuma rayuwar yau da kullum. Daga kan ma'aikata har jama'ar gari, ku gwada amfani da Aljazeera Data domin za ku gode min.
Ina masu buƙatar API documentation, ina waɗanda suka je siyan kati ta bankin su kuma suka siya da yawa ba farashin da suke buƙata ba, ina masu buƙatar biyar cables wire ɗinsu kama daga GoTV, DSTV da dai sauransu, ga dama ta musamman. Aljazeera Data mu ne lamba ɗaya muka ƙware. Ina masu harkar MoMo masu sai da airtime na kati, muna iya san katin ku.
Aljazeera Data ta bambanta da sauran datoci na MB 15.
Aljazeera Data.
Number one data in Nigeria.
Shin kana shan wahalar siyan data? Nesa ta zo kusa. Islam 24 Data sun shirya tsaf domin su biya bukatunku. Suna sai da airtime, data, cable subscription, katin jarabawar WAEC ko NECO. Me kake jira? Hanzarta ka shiga cikin manhajar Play Store, ka yi downloading Islam 24 Data application ko kuma ka ziyarce su ta shafin su na yanar gizo-gizo akan www.islam24data.com ko kuma ku tuntuɓi customer care ɗinsu akan 09066963701. Islam 24 Data, bukatunku su ne abin tunaninmu.
BBK Data.
Yes, BBK Data.
BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawwamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas sai godiya.
Soye, soye, ya shige mini zuciya. Soye, soye, ki sa kwalla a idaniya. Soye, soye, ya shige mini zuciya. Soye, soye, ki sa kwalla a idaniya. Soye, soye, ya shige mini zuciya.
Ki kwantar da hankalinki, ki daina yawan saka damuwa a cikin ranki.
Dakta, don Allah ka sallame ni. Wallahi jira na ake, akwai inda zan je.
Kinga, ki kwantar da hankalinki. Zuwa anjima kaɗan zan sallame ki. Yawan wannan damuwa da kike saka a cikin ranki shine zai iya ƙara mai da ke cikin wannan rashin lafiyar da ke yi. Kinga, zauna, ki kwantar da hankalinki. Ku ɗan jira ni, bari na je na dawo.
Ok, to ba dama dakta, sai ka dawo, bari mu je.
Kana ta hutawa?
Ba na jin daɗin zaman cikin ɗakin ne. Shi yasa kawai na fito nan waje na ɗan zauna ke huta.
Me yasa?
Likita ya ce ba zan iya tunawa da komai ba inda nake. Ni kuma zuciyata tana raya min akwai abubuwa da yawa da nake son na tuna haka. Wani zubin zan dinga ji a raina kamar akwai inda nake shirin zuwa ko akwai inda nake so na je. Kuma akwai wanda yake jira na. Sannan sai na dinga jin wani zubin kamar ana ƙwalla min kira. Wata iriyar ƙara. Kamar muryar mace a cikin wani irin yanayi. Tana buƙatar taimako na, wace ce? Ina roƙonki don Allah, don Allah Samira. Ki min bayani, wane ne ni wai?
Ina so ka tuna ni.
To ai, yanda za a yi na tuna ɗin ne ban san me zan iya tunawa ba. Sai dai ba wani abu da za ki iya taimaka min da shi, ko hoto haka ko na 'yan uwana ko na dangi ko wani abu da zai iya sawa na iya tuna wani abu a baya.
Akwai.
Ki taimaka ki nuna.
Ban san wace irin rayuwa ka gudanar a baya ba, Imran. Amma zan so a ce ka tuna da rayuwarka ta baya. Wataƙila kamar yadda nake cikin rayuwarka, kai ma kana cikin tawa rayuwar. Mu je in nuna maka.
Raba ni da ke ne ba a cirin zuciya ba. Zuciya ce ke tafasa a yau na zamo mai rauni.
Ga wannan na rubuta, to shi za ku je ku siya.
Ok, shi za a so? To ba damuwa, za a siya insha Allah. Za a siya.
Allah ya ƙara afuwa.
Amin ya rabbil alamin.
Amma nan da sati ɗaya za ku dawo.
Ok, za mu dawo? Ok, to ba dama, za mu dawo insha Allah.
Eh, za ku dawo. Allah ya ƙara sauƙi.
Amin ya rabbil alamin.
Imran. Imran. Kalli wannan. Har yanzu baka tuna komai ba?
Ban iya tuna komai ba dai sai wani hoto kamar nake gani kamar na mace haka. Amma kuma wannan ai kamar hoto na ne.
Ƙwarai kuwa, hotonka ne, fuskarka ce, ni ce na zana da hannuna.
Dama ke ɗin mai zane ce.
Bari in tuna maka, ni ɗalibar zane ce, kuma kana raka ni wurin da muke ɗaukar horo lokaci zuwa lokaci.
Ina raka ki?
Ƙwarai kuwa.
Ina?
Imran, ni ce macen da ka fi so a duniya. Kana so na sosai, amma ka kasa tunani. Zan iya yin komai akan soyayyarka.
Komai fa kika ce?
Ƙwarai kuwa, ina nufin komai.
To dama kina yi min son da har ya kai haka mun yi irin wannan soyayya da ke a baya?
Fiye da haka ma.
Ban iya tuna komai ba wallahi. Kawai dai abu ɗaya kawai da na iya fahimta shine ke ɗin mutumiyar kirki ce. Kuma alamu yana nuna kina matuƙar ƙaunata. Duk da ni na kasa iya tuna komai da ya danganci ki, abin da nake iya tunawa kawai daga sanda na fara ganin ki.
Shikenan, ba damuwa. Yanzu mu je in sake nuna ma wani abu.
So idan ya kai so ba shi rabe maka hauka da hankali. Yayi girma zuciya ta kai kere wa munzali. To mu gino ƙauna a kyakkyawan tubali wanda baya rushe.
Alamin, Damuwar da kake nuna akan Hairana ya yi yawa. Ka cika matsawa akan wani abu. Maimakon ka bar 'yan sanda su yi aikinsu har su gano gaskiya al'amari. Amma duka wani zama yaya ga kana dai jibiyan da ka zama.
Haka ne da abin da ya sa na damu irin kaga Hairana amana ce a gurinka. Haka kaga yar uwa ta ce, jini na ce. Even though ta yi wani abu mai don ta tozarta mu, to bai kamata a ce ita mun bata ta tozarta ba. Kuma henceforth mutane 'yan sandan Najeriya da dama suna ba su fiye ba wa aikinsu muhimmanci ba. Za ka ga in dai ba aiki ne da za a riƙa ba su kaza ba, ba ma sa ɗaukar shi da muhimmanci. Da sun ga kwana biyu mai kes baya nan suke fatali da koma menene. To wannan abin ne yasa nake ta wannan pushing.
To yanzu ita Zainab, har yanzu ta yi wani cikakken bayani ba?
Yes. Ba abin da ta ce.
Babu damuwa, Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a.
Yawwa. Za ka iya tunawa da wannan shukar kuwa?
Wannan? Ban iya tunawa.
Wannan shukar ni da kai ne muka shuka ta shekara 5, 4 da suka wuce baya.
Ni da ke? Wai dama mun kai wannan shekarun tare?
Sosai ma kuwa.
Ba abin da nake iya tunawa da ya danganci.
Shikenan, ni dai ko da ka manta da komai a cikin rayuwarka, ina fatan baka manta da soyayyar da ke tsakanina da kai a baya ba. Don Allah kar ka ce min ka manta.
Akwai 'yan abubuwan da nake so na sanar. Wai ba mu taɓa yin wata tafiya da ke ko wani abu ya taɓa faruwa da ke haka tsakanin ni da ke wanda nake jin kamar ana kiran sunana ko ana son in zo wani guri ko dai wani abu makamancin haka ba?
Babu wani abu kamar haka. Kawai a tunaninka ne kake jin haka, amma babu wani abu kamar haka.
A gajiye nake wallahi.
Na sani a gajiye kake. Mu je in raka ka huta.
So ne, so ne, so ne.
Shigo mana. Bismillah. Hairana, shiga mana, haba, kina abu kan wani za a yanka ki. Bismillah, zauna. Zauna. Ah, bari in kawo miki ruwa, ki ɗan sha mai ɗan sanyi ko? Bari ina zuwa.
Ina so ka tuna ni.
Ki fara gaya min dai naki.
Kai za ka fara.
Sorry, na barki kina ji ko? Na dan wannan ga ruwa ki sha.
Na ce gidan ba kowa ne?
Eh, nan da yake ni kaɗai ne kawai nake zaune a nan.
To ka ɗauko magani?
Eh, ba da yanzu zan koma ɗauko, sha ruwa tukunna. Zan je ɗauko.
Ka san sauri nake, ina son nan tafi.
To ba damuwa, sha ruwa, ina zuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya ruwan ya zube haka? Rana ya. Yawwa, zauna zauna zauna. Yaya? Wani Imran, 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 ba wani Imran da zaki ƙara kira. Zai ki riƙa cewa Abubakar, Malam Abubakari. Amma zaki gogo wani Imran da kanki ba Imran. Ma fa na sha wuya.
Ban fara ba, ban fara ba, ban fara ba, ban fara ba. Eh, ban ma fara ba, san ki babu ranar dinawa. Ban ma fara ba, san ki babu ranar dinawa. Me sanya kuka babu dalili so ne, me hanna ji gani ta kowane fanni so ne, me sa tunani babu sababi so ne, kau da farin ciki da duk jin daɗin yanayi. Me hana ji da gani so ne, me hana jin daɗi. So wani ganin laifi mai sanyar rashi yayi ajiya a jiki tamkar zubin dashi ba daban ba. Da na musu nuni kar wani shiga tsakani ya farraka junanmu. Ban fara ba, ban ma fara ba, so ban fara ba.
Don Allah ka yi haƙuri, kar ka cutar da ni.
So idan ya kai so ba shi rabe maka hauka da hankali. Yayi girma zuciya ta kai kere wa munzali. To mu gino ƙauna a kyakkyawan tubali wanda baya rushewa da girman zamani. So ne me hana ji da gani, so ne gusar da jin daɗi, so ne,
Ka zauna.
Oh, so ne, so ne.
Cin kai. Wane ne wancan?
Wancan yayana ne.
Yayanki.
Kaga, ka daina yawan tunani, ya kamata ka kwanta ka huta.
So idan ya kai so ba shi rabe maka hauka da hankali. Yayi girma zuciya ta kai kere wa munzali. To mu gino ƙauna a kyakkyawan tubali wanda baya rushewa da girman zamani. So ne me hana ji da gani, so ne gusar da jin daɗi, so ne, oh, so ne.
Na ce ana ta kallon hotuna. Ka tuna wannan hoton?
Ka tuna wannan hoton? Wannan hoton shine muka je na ɗauka ranar da ka raka ni makaranta wurin ɗaukan horo, har ka ce kayan ya min kyau.
Ni?
Ƙwarai kuwa.
Ban tuna.
Shikenan, ba damuwa, amma za ka tuna wancan ai.
Wannan?
Ƙwarai kuwa.
A'a, tuna.
Wannan shine hoton da na ɗauka lokacin da na gama makaranta. Kai ne ma ka zaɓar min kaya. Dan na gwada kaya sun fi kala biyar. Kana cewa bai yi ba. Ina sa wannan ka ce yayi kyau, da shi za mu tafi.
Tuna.
Ba komai, za ka tuna wata rana.
Wancan.
Wancan? Oh! Na manta gaba ɗaya. Amma wancan kam ya kamata a ce ka tuna.
Shi ma tare muka? Shi ma?
Tare muka je. Kai ne ma ka gwada min yadda zan ɗauka hoton.
Ni?
Da kanka kuwa.
Na kasa tuna komai, kuma ni na ce miki ki irin ki ɗaga riga ka?
Kai ne ma ka. Wa alaikum assalam.
Ina?
Abincin ka can ka je ka ɗauka ka ci.
To, to.
Me yasa kike ta mai ƙarya za ki ƙara haukata mai ƙwaƙwalwa? Me yake damun ki?
Mummy, wallahi kawai na ji ne ina son shi a cikin rai.
Kin ji kina son shi, mutumin da yake da mata?
Mummy, mafarkin da na ce maki ina yi ɗin nan fa, wallahi shi ne nake gani a cikin mafarki na.
Mafarki magani mashiririciya irin ki, kamar ya shine wanda kike gani a cikin mafarki. Wace irin yar baiwa ce ke da za ki ga abu a mafarki ya zo miki kusa da ke?
Mummy, kin san fa shi.
Kin san ba ta hanci na shayar da ke ba, ta baki na shayar da ke, ki san ina da ƙwaƙwalwa, kina da hankali? Ana nema mutum ya warke za ki ƙara zautar da shi, ko ke ma mahaukaciya ce ban sani ba.
Mummy, wataƙila ni ma ɗin dai na haukace.
Kar ki gaya min abin da zai bata min rai, zan wanka miki marin da zaki suma. Mara hankali kai. Ko ban ce miki matarsa ta gudu a asibiti ba?
A to Mummy, tunda ta riga ta gudu ta bar shi, ni kin ga ina son shi, ba zan gudu in bar shi ba.
Ke zauna. Zauna! Iska za ki mai da ni ma mahaukaciya, wasa nake yi da ke?
Lamari na so irin wannan ba ruwan shi.
Kin san fa bana wasa da ke, in kika sake na shaƙe ki ba kowa sai dai ki bakunci lahira. Ina miki magana. Ke? Ni za ki wa iskanci? Ina wasa da ke? Na ce miki ina wasa da ke? Ina raba ki da shi kina ƙara bin shi? Eh? To ba ke ba shi, na gaya miki.
Imran!
Ni ma ashe mahaukaciyar na haifa ban sani ba.
Imran!
Shi so an faɗi yana sanya hawan jini, to yau kuma gashi naki ne ya kama ni ne. Mai za a ce a kan ki ban ji ban gani ba komai tun da so ne ban da.
Ko za ki taimaka ki ɗan ɗauke ni ki zagaya da ni daga cikin garin nan na ga yadda yake? Eh?
Na'am.
A cewa ne ko za ki ɗan ɗauke ni ki zagaya da ni na ga cikin yanayin yadda garin nan yake?
Mai zai hana?
To na gode. Na gode. Kuma lokacin da muke soyayya, wane suna nake gaya miki?
Madam kake faɗa min.
Madam.
Madam mi? Hello?
Madam.
Madami. Madami. Ke ce madami?
Eh, ni ce. Shikenan, yanzu dai tashi mu je ka shirya, ni ma sai in shirya sai mu tafi cikin garin.
Madami.
Ni jina nake kamar bana raye ni. Ciwon so ya kama zuciya mini lahani. Wa zai bani maganin sake cikin sani? Tunda akan ki zuciya take ta soye soye ya shige mini zuciya.
Abba, ka yin wannan abun mana, kana ganin ya ƙare.
Wallahi ban san me yasa application ɗin ne yake min haka ba.
Ba kai ba sai ce ka daina amfani da wannan app ɗin, ka daina amfani da shi.
Da Allah kun dame ni. Ku bari idan yayanku ya zo sai ya gaya muku wani application ya kamata ku yi amfani da shi.
Bilal Sada Soft.
Bilal Sada Soft?
Tabbas, application ɗin Bilal Sada Soft shine application ɗin da ya kowane application a faɗin Najeriya wanda zaka sayi data da shi, data card da kuma recharge card da dai sauransu.
Ina fatan baya cikin waɗannan kamfanin da in ka tura musu kuɗi ba sa gani.
Sam baya ɗaya daga cikinsu, domin kuwa da shi nake amfani. Bilal Sada Soft shi ne application ɗin da za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma ya biya maka buƙata. Za ka saka kuɗinka ka siya data, ka yi abin da kake so cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba.
To idan datan ka ya ƙare kuma kana so ka sa wani datan fa?
Nesa ta zo kusa, domin ko a cikin application ɗin Bilal Sada Soft akwai abin da ake ce ma USSD code wanda zai baka dama ka sai data ba tare da ka yi amfani da application ɗinka ba.
Kana so ka ce min za ka iya sayan data kenan ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba?
Sosai ma kuwa.
To menene code ɗin?
Idan ka danna *347*15# zai baka dama ka sai data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft ba tare da ka shiga cikin application ɗin ba, ko da ko baka da data a wayarka. Hakan na nufin mai ƙaramin waya ma zai iya sayan data a cikin application ɗin Bilal Sada Soft.
Kaga ya dawo.
Bilal Sada Soft kenan.
Inna lillahi. Wayyo Allah kaina. Ya aka yi na zo nan wajen?
Rana. Kin ga. Nan jingina. Jingina.
Ya aka yi na zo nan? Don Allah ka yi haƙuri, kar ka cutar da ni.
Rana. Ki kwantar da hankalinki. Ni ba macuci ba ne, ba kuma zan cutar da ke ba ne. Ba duka, ba zagi, ba cin mutunci, ba tsoratarwa. Ni dai burina ki kwantar da hankalinki, kuma na ga tun jiya na kawo ki gidan nan kike bacci ba ki tashi ba sai yanzu. Sai na kawo miki abinci. Ya kamata ki ci abinci yanzu ki huta.
Menene ne maka ka zo ka tsare ni a nan guraren? Don Allah ka yi haƙuri ka bar ni na tafi. Imran yana can yana jira ni.
Kina ji na? Ba abin da zan yi miki. Ki kwantar da hankalinki. Ki ci abinci. Amma batun wani Imran, kar ki ƙara furta min shi a gidan nan. Kada in ƙara ji. Kin fahimce ni? Ki ci abinci.
Don Allah kar ka cutar da ni.
Kan cutar da ke? Ai san da nake miki ba zai bari in cutar da ke ba, Haidana. Yanzu dai ki yi haƙuri ki ci abinci. Kin ji? Na san baki ci komai ba. Bismillah. Rike. Bismillah.
Shi so an faɗi yana sanya hawan jini, to yau kuma gashi naki ne kama ni ne.
Hajjaju.
Na ce Abubakar, ina ka shiga jiya ne?
Na Hajjaju, na kaina ne ke ta bala'in ciwo, kuma na ɗan shigo, sai kuma daga baya na fita na tafi neman maganin ciwon kai. Yanzu haka ma dai baccin ma bai ishe ni ba. Ya baki je makaranta ba?
Eh wallahi, da yake yau makarantar ne ba wani abin yi. Shi na ce bari in zauna, ba sai na je ba, in huta wa rayuwana.
Ba abun yi.
Amin wa alaikum salam.
San da fitowa, Daddy.
Jiya ina ka je baka kwana a gida ba? Har asuba ina takun ka ban ga shigowa ka ba.
Eh, ai na yi wa Hajiya bayani.
Ya gaya mun, ya ce mun bashi da lafiya, yana ɗaki a kwance. Mantawa na yi ban gaya maka ba.
Ke ya baki je makaranta ba?
Eh Daddy, da ke yau makarantar ba wani abin yi ne, shine na ce bari in zauna gida in huta, ba sai na je ba.
Kawai dai kice dai kawai dai shikenan dai, amma dai ba mutum kice ba wani abin yi a makaranta ai ba zai taso ba ma.
Mami, bari in je in duba mai jikin nan in ga ko ya tashi.
Yanzu kai dan Allah ba za ka yi koyi da wannan kanwata ka ba? Ta fi ka hankali, ta fi ka tunani, ta fi ka hangen nesa. Kai ne fa namiji, kai ne wanda nake so na yi alfahari da shi. Kai ne fa wanda in na faɗi kai ne magajin gidan.
Shi ma Allah yadda zai yi hankali.
Allah ya shirya.
Amin. Allah ya sa ya hankali.
Ai rana ban taɓa lura da kyakkyawan mace irin wadda nake so ba. Sai ga irin matan da nake so sai dai in gansu a cikin waya ko a TV. Amma sai ga yau na samu kalan wanda nake buƙata. Hairana, ina son ki. Ni ba macuci ba ne ba kuma zan cutar da ke ba. Ki kwanta ki baccin ki, babu abin da zai same ki. Burina shine kawai ki so ni, ki aminta da ni, ki yarda da ni. Ki taimaka ki kwantar da hankalinki, mu yi aure ni da ki. Ina mai tabbatar miki ba za ki taɓa, babu wata ƴa mace da za ta kai ki jin daɗi a doron duniyar nan. Ina son ki.
Eh, ban ma fara ba, san ki babu ranar dinawa. Ban ma fara ba, san ki babu ranar dinawa. Me sanya kuka babu dalili so ne, me hanna ji gani ta kowane fanni so ne, me sa tunani babu sababi so ne, kau da farin ciki da duk jin daɗin yanayi. Me hana ji da gani so ne, me hana jin daɗi.
Samira.
Na'am.
Ina godiya da wannan kulawa da kike bani sosai da sosai.
Kar ka ƙara gode min. Dama can tun a baya a haka muke. Sai nake jin ma kamar na gaza akan kulawar da nake baka a baya.
Kin gaza? To idan kulawa ta wuce haka, ya kike so ta zama kenan?
Fiye da haka ma nake so na yi maka. Fata na shine na ci gaba da bauta maka har tsawon rayuwa.
Na gode sosai. Allah Ubangiji ya bani dama da ikon saka miki wannan abubuwan da yake.
To ai ba bashi ba ne, balantana ka ce za ka biya ni.
To amma ina ga ita kyautatawa da kyautatawa ta fi dacewa da saka ko?
Ni dai kawai ina yi maka ne saboda ƙaunar da take tsakanina da kai. Burina Ka ci gaba da riƙe ni na tsawon har abada a cikin zuciyarka.
Allah ya bani iko.
Amin.
Ina da wata tambaya da tuntuni nake so ne miki.
To, Allah ya bani ikon sani.
Tun da na zo gidan nan nake so na tambaya. To ba wanda nake samun damar zama da shi ya bani dama sama da ke. Kuma ke ce kika saka mun fuska sosai yadda ya kamata. Ina son sani wai dama can a nan gidan nake raye?
A'a, ba a nan gidan ba ne ba. Wancan gidan sai an gama gyaran shi ne sai ka koma.
To abin da yake ɗaure mun kai, iyayena kuma fa a ina suke?
Iyayenka sun ɗan yi tafiya ne, amma za su dawo ba da jimawa ba.
Shi ne sai kana nan gida?
Eh.
To ya kamannin iyayena suke, zan iya tana za ki iya gaya min?
Zan faɗa maka idan ka tashi, ka kwanta ka huta.
Eh, a lissafa kwantena nawa ne, in ya so sai a ba su kuɗin. Yawwa, yawwa. Shikenan, zan kira ka. Kai, Abubakar. Zuwa. Jiya ina ka je ba kwana gida ba?
Wallahi mun je fatin wani abokina ne, to kuma sai dare yayi, kuma bai kamata in zo gida ina ta bubbugawa ba, shi yasa sai na ce bari in kwanta a can da safe sai in zo in ƙara. Yanzu ma dai haka bacci nake ji.
Ok.
So in na je na kwanta na dawo in na tashi sai in zo mu yi magana.
Ni na mutsi kenan mai magana da kai. Har in zauna ka je ka yi bacci sai ka tashi ka zo mai magana. Yaushe za ka yi hankali na Sadiq? Don girman Allah. Yaushe za ka fidda ni kunya? Allah ya shirye ka.
Dadi. Dadi, bari in kwanta.
Allah ya shirye ka.
In ya rabu daɗi.
Yana shan maganinsa ko?
Ƙwarai yana sha.
Allah ƙara su.
Amma
Allah ƙara su.
Likita, iyo ma yana da allura ko?
Alhaji, yau ba batun allura ba ne kawai.
To.
A later da muka yi requesting na tura Imran zuwa Germany, alhamdulillah sun yi approving.
Yanzu abin da ya rage kawai biza za a nema, ko nan da sati na gaba insha Allah za a iya kammala komai.
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan albishir ɗin. Insha Allahu nan da sati ɗaya zan tura bizar. Eh. Na ji daɗin wannan labarin. Thank you very much.
Inda a ce ni ne nake rashin lafiya a gidan nan, na tabbata ko mutuwa zan yi, wallahi ba za ka ɗauke ni ka kai ni ƙasar waje ba. Fi sabilillahi. Sai wani ɗan iska ƙaton banza, ɗan iska wai bai da lafiya, wai za a ɗauke shi wai a kai shi ƙasar waje. Haka ake yi? Ni ma faɗa ne, haifa ta fa aka yi. Allah, ba daidai ba ne. Ka katange ni da ɓangaren dukiyoyi, ka katange ni da ɓangaren kasuwanci da komai da komai, ka katange ni a ko'ina. Eh, haka ake yi? Haifa ta fa aka yi.
Mahaifin naka kake gaya wannan magana? Ai inda wani ne ya gaya min ba zan taɓa yadda ba. Sai kashi a gabana kayi, ko tsoron Allah ba ka ji. Ai a tunanina idan wani ne ya gaya mahaifinka wannan magana sai inda ƙarfinka ya ƙare, sai gashi da kanka kake faɗa saboda baka san inda yake ma ciwo ba.
Don mafi sabilillahi ina faɗar abin da ke cikin raina, irin abin da ake ma a gidan nan ba a kyauta mu umma, shikenan sai ki goyi bayan shi.
Da Allah rufe min baki, wa ka haifa a nan da zaka gaya abin da yake cikin ranka? Ka yi mana abin da ya dace in so kake a soka. In dai baka yi abin da ya dace ba da ni za a ci ma mutunci, in kana so ka yi zuciya ka nutsu.
Aisha, bashi ladan haihuwa ne. Bashi ya faɗi abin da ransa yake so. Gane yake ya girma.
Au tafiya kai ana maka magana? Alhaji, dan Allah ka yi haƙuri. Yaro ne, na san wata ran zai canja.
Hannunka ba zai taɓa riɓewa ka yanke kayar ba. Kullum addu'a ta Allah ya shirye shi. Allah sa ya gane gaskiya gaskiya ne. Da ɗa da dukiya ba a muguntarsu. Sai ki ga ɗan da na tsinta na rena shi zai ji kaina ba ɗana ba.
Daddy, don Allah ka yi haƙuri a bisa abubuwan da ya Abubakar yake maka na rashin kyautawa. A madadinsa ina roƙon da ka yafe masa, don Allah. Idan ka ci gaba da yin fushi da shi, zai ƙara lalacewa ne fiye da yadda yake a yanzu. Kaga shi kenan mun samu tangarɗa a ahalinmu.
Mama, tangarɗa an gama samu a halinmu. An gama samun tangarɗa. Ke kaɗai kawai nake duba nake jin daɗi a zuciyata. Da Allah bai bani ke baya zan yi.
Daddy, don Allah ka yi haƙuri. Sannan ka taimaka a fitar da Imran a yi masa aikin nan. Kada ka yi la'akari da abin da ya Abubakar ya faɗa. Kai ne fa ka ce mu ringa taimakawa duk wanda suke da buƙatar taimako. Daddy, tun daga ganin farko na ji na shaƙu da Imran. Idan har ka taimaka masa aka yi masa aikin nan, zan ji daɗi sosai har a cikin raina.
Shikenan. Tashi ki tafi.
Na gode.
Wa alaikum salam, doctor. Alhamdulillah. Doctor na ce ba? A shirya duk wasu takardu na muhimmai da za a tura Imran can waje. Eh, duk wasu takarda ka sani dai a shirya su kawai. Eh. To shi ma ba dama, na gode ni ma. Na gode.
So ne, so ne, so ne, so ne, so ne, so ne, so ne.
Imrana. Ana huta ne? A lafiya da tashi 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 tashi. Madalla. Me yi magana da likita. Ya gaya min cewa idan aka yi maka aiki, tunaninka zai dawo, duk abin da ka manta za ka iya tuna su. So, insha Allah, nan da sati ɗaya za ku tafi, za a yi maka aiki.
Eh, da haka sai ka fara shiri. Ni ma zan je in gama sallama su gaba ɗaya, sai Samira ta raka ka a maka aiki. Yawa, a ba komai. Haba haba, Allah ya albarka, Allah ya albarka. Sai na dawo. Yawa.
Gaskiya ƙawata, na taya ki murna. Don wallahi burin ki gab yake da cika.
Fili kenan. Ni kawai abin da nake so da ke shine dan Allah dan Annabi ki sani a addu'a. Allah ya sa idan tunanin Imran ya dawo.
Ina miki fatan alkhairi ƙawata. Sai dai ina so ki sassauta wa zuciyarki. Ko da hakan bai faru ba, kar ki je ki shiga wani hali.
Ke fa na kula da ke gaba ɗaya, abin da duk bana so shine abin da kike faɗa min.
Kin ga dama gaskiya ita ɗaci ce da ita. Sannan duk wanda za a faɗawa ba daɗi take masa ba. Amma masoyinki ne kaɗai zai iya faɗa miki wannan gaskiyar. Soyayya da kike gani tana da wuyar sha'ani. Sai dai ina miki fatan kasancewa da Imran a ƙarshen rayuwarki. To, Allah ya kai ku lafiya, ya dawo da ku lafiya. Sannan Allah ya sa ya aiki a sa'a.
Sanyi kike ji ne? In kina jin sanyi irin wannan, tashi zaki ki kashe AC nan. Masoyiya, kin san ba na son abin da zai dame ki. Sannu ko rana? Rana, ki kwantar da hankalinki. Ni masoyinki ne, son ki nake yi. Ni ba macuci ba ne, ba na kake nan ba ne da an cutar da ke. Burina shine ki kwantar da hankalinki, ki aminta da ni, ki yadda da ni a ɗaura mana aure. Kin ga sai ki fita daga kicin gidan nan salin alin, ki samu freedom ɗinki. Kin gane? Amma muddin za mu zauna a haka ni da ke, ba abin da zan miki, ba duka ba zagi, kawai dai fitar ce ba za ki yi ba. Saboda ina son ki.
Dan Allah ka yi haƙuri ka bar ni na tafi. Wallahi Imran na can yana jira na.
Kina ji na? Yanzu zo mu je cikin nuna miki wani abu.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri ka taɓa ni.
Kina ji na? Tsaya ki ji, tsaya da Allah ki ji. Kina ji na? Ki yi haƙuri dan Allah, ki aminta ki aure ni, ki aminta da ni dan Allah da Annabi Hayana. Ni ba zan cutar da ke ba wallahi. Yanzu dai kafin nan fara cin abinci. Rike. Rike mana! Ba na so in ga ina miki tsawa. Wannan hawayen da kike zubarwa ba ya min daɗi. Ina ji kamar daga cikin makwallatar zuciya ta ne. Ki da hawayen nan. Ki haƙuri, ki haƙuri, ki haƙuri, ki kuka. Oh my God. Ki ci abinci. Ko ba ki ji? Rana, ki kwantar da hankalinki. Wallahi ba na so in ga ina miki faɗa saboda ba na so in ga kina kukan nan. Ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki, ki daina kukan nan dan Allah. Kin ji ko? Yanzu dai kafin nan bari in ɗauko miki ruwa da maganinki a ɗaki ko? Ke, me haka? Me aka yi miki? An dake ki ne? Kawai dan an nuna ana son ki shikenan sai ya zama wani abin ihu, sai ke ki tara min jama'a. Ki gode Allah ma da mai girma ni na ce ina son ki. A ya kitsa kina wani wannan. Kin goshi? Gwanan. Eh. Je! Sha in miki allurar ki ki kwanta kawai ki baccin ki ba. Ita wannan allurar maganin ƙiriniya ce. Hankali bacci zaki mai bala'in daɗi.
Na shiga damuwa mara misaltuwa, so ne ya sa ya zan yi da
Ba ma wata ce 1 mil ce ma. A hannunki.
Mana miki! Dan janye rigar.
Shi dama in ya shiga kuma baya goguwa.
Masoyiya, kina ji na? Babana baya kyauta min abin da yake mini. Ban da aiki ne sai dai faɗa, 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 faɗa. Sai aukin faɗa, amma ya ƙi ya ja ni a cikin harkokinsa ko da guda ɗaya ne. Which is kuma ba daidai ba ne. Kin gane? Kamata a ce yanzu kamar ni, kamar mai girma ni, a ce wai ba ni da wata irin a ja ni irin cikin sana'o'i na manyan mutane, a kai nan, a kai nan, duk shiru kike ji. Musamman akwai abin da nake so in gaya miki wanda zai taimake ki, zai taimake ni. Ni fa ba na so fa muna rayuwa ni da ke kina tuna min wani Imrana. Kin gane? Ni Imranan nan ina so ki yi wafin a cikin kwakwalwar ki ma gabaki ɗaya, ki ma daina tuna da shi a doron duniya, babu shi. Shi ma kamar yadda nake so in batar da shi, babu nazarin shi, babu shi, ba zai ma taɓa kawo ki a cikin ransa ba. Kin fahimce ni? To za mu zauna lafiya ni da ke in muna irin wannan abun, amma ba zai yi a ce kullum muna ganin kina wani Imrana, Imrana, Imrana nan ba zai yiwu ba. Kin gane?
So idan ya kai so ba shi rabe maka hauka da hankali. Yayi girma zuciya ta kai kerewa munzali. To mu gino ƙauna a kyakkyawan tubali wanda baya rushewa da girman zamani.
Well done.
So ne me hana ji da gani, so ne.
Kai ni to yanzu kai wai menene kake so da ni?
Kika ce me, baby?
Me kake so?
Abin da nake so shine ki aminta da ni, ki karɓe ni a matsayin masoyi. Kin fahimce ni? Kin san duk duniya na daɗe ina son wannan ranar ta kasance da ni da ke, in zo in ƙaraso gare ki in faɗa miki abin da yake cikin raina, amma ba ni da hanya, ba ni da dama. Dole sai wannan damar da ta zo mini. Kin gane?
In dai soyayya ka ci, na karɓa.
Na'am?
In dai soyayya ka ci, na karɓa.
A'a, kada fa ko kin faɗa min ne fa dan in sallame ki, dan in yi saka saka sake ki ƙara gaba. Kada fa in je, kada ko wai irin in baki in saki jiki da ni da ke ne ki tattara ina ki na kiki gaba.
Ni ba zan taɓa yaudarar ka ba. Zan yi rayuwa da kai ta har abada. Idan ma baka yarda ba, kar ka bani na fita cikin gidan nan.
Eh.
Ka sa a ɗaura mana aure.
Ɗan Barau ba. Kayan ji nake kaman fasa tibin nan wallahi tallahi. Daga sai ke yi da Allah. Eh? Amma kina ji na? Kin san wani abu? My love, tun da nake a rayuwata ban taɓa jin farin ciki irin na wannan rana ba. Kin ga da tun farko mun kin tsaya kin saurare duk da haka duk bai kawo ba. Kina ji na? Eh?
Ina ji.
Eh.
Bari in dawo daidai, yanzu kaina ke min ciwo.
Ok, kan kina ciwo? So minti ɗaya, na san me yasa ki ciwon kan. Bari in je in kawo miki lemon tsami, kina ji? Kina shan lemon tsami za ki wartsake. Ina zuwa.
Soye, soye ya shige mini zuwa.
Kinga mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta hada.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 data ita take kawo ta gidan nan domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 Data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwaɓi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV ko TV da Star Times. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati, siyan pin na WAEC, NECO, duka ana yi a A1 Data. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Yawa Imran, Allah kai mu gobe da safe za ku je ke gun wannan abokin na da visa ku da passport ɗinku ya zama ready. Za a kai ka waje don a yi maka aiki.
A babu abin da zan ce duk abubuwan da kake min a rayuwa ko waɗanda ka yi min da waɗanda kake min, sai dai in ce Allah ya saka da alheri. Domin ka yi min abu tamkar mahaifina da ya haife ni, ka ɗauke ni tamkar ɗanka. To amma Alhaji, ina da wani roƙo da nake so na yi. Maganar tafiya wurin aikin nan, ina ganin Alhaji a ɗan dakatar da ita. Da akwai abu guda biyu da nake son ka sanar da ni. Ƙwaƙwalwata tana tuna min wasu abubuwa wanda take ƙoƙarin fahimtar da ni wanda na gaza fahimta. A lokacin da accident ɗin ya faru, ina iya tunano akwai inda nake son zuwa kuma kamar ba ni kaɗai ba ne. Ina iya jiyo ihun mace a kusa da ni. Kuma kamar yadda nake jin ihun mace, tana da muhimmanci a rayuwata saboda ko da yaushe tunaninta ne yake dawowa ƙwaƙwalwata. In na rufe idanuwana fuskarta nake gani. To amma na kasa tantancewa wace ce kuma na kasa iya gano wace ce. Ina ganin Alhaji, maganin wannan rashin lafiyar tawa ɗaya ce. Idan ka taimaka min Alhaji, aka gano wannan wacce take tare da ni, idan aka kawo ta gurina, ina ga idan na haɗu da ita Alhaji zan iya tunawa da duk abin da ya faru. In kuma an san inda take Alhaji, a taimaka a haɗa ni da ita. Wannan shine kaɗai damuwata Alhaji.
Zan iya ƙoƙarina. To, shikenan.
Rana, tunda muka yanke hukunci kin zauna kin yi shiru baki ce min komai akan maganganun komai ba.
Ka san maganar soyayya. Ba yadda za a yi lokaci ɗaya in ce ina son ka, idan har na ce ina son ka, ƙarya nake maka. Amma maganar aure na yadda. Amma ka san ba zai yi a ɗaura mana aure ba ba iyayenmu.
Ah, wannan ba matsala ba ne, akwai abin da nake ɗan jira zan gama sai ta hanyoyi. Daga nan sai in fara kai ki gidanmu wurin iyayena.
Kuma menene ya kamata a yi shi da wuri. Saboda Imran.
Kada na ƙara jin kin ambaci wannan sunan. In kina so mu zauna lafiya ne da ke, ki cire sunan nan a bakinki, a zuciyarki da kuma ƙwaƙwalwarki. Ko baki ji ba ne?
Na ji.
Allah sha magani ki kwance ki da Allah.
Allah kai ka san yadda za ka yi da ni. Allah kai ka san halin da nake ciki. Ban san iya adadin kwanakin da ne a cikin gidan nan ba.
Salamu alaikum. Ah. Hajiya Inna. Yaushe a gari ji maki bako?
Ai ni in gaya maka tun shekaran jiya ina gidan nan naku.
Kai, amma ni ban sani ba, ai da na sani da na ga na zo da gudu na zo mun gaisa. An zo lafiya? Ya gida?
Lafiya ƙalau. Alhamdulillah, lafiya To ga mu nan dai.
Ya ƙwarin jiki kuma? Allah sarki.
Mun sai abin da Allah ya yi.
Allah sarki, sannu Inna. Sannu.
Idan kin gan shi nan, ya ƙi aure ya ƙi komai, idan ya fita daga gidan nan sai sanda aka gan shi.
To yanzu fi sabilillahi Inna, a ce mahaifinka baka da wani aiki sai kyararka. Eh, baka gaya maka baƙaƙen maganganu. An hana ka kasuwanci, a baka ɗan jari ko yaya ne ba za a baka ba in ka zo gidan nan. To duk inda tana na zo gidan nan rai na ɓaci zai shi yasa nake haƙura an zama na ni ba sai na zo ba.
Abubakar, ba na hana ka irin waɗannan maganganun ba, kai ka san ƙaunar kuwa da mahaifinka yake ma, sai ka daure ka gyara halinka, ka nutsu ka zama mutum sai ka ga ƙaunar.
To momi yana ƙaunata ne zai bar naka a wulaƙance ₦5,000 3,000 tana burge ni.
To sai ka gyara halinka Abubakar, sai ta daina burge ka tunda zai ɗauka ya baka.
Au.
Dama ni yanzu ba ke yanzu ni ba mutum ba ne, dama aljini ne?
Ai ba wai irin haka ake nufi ba.
To dama mami zuwa ne in gaya miki magana nake so dama za mu ɗan yi.
To, wace irin magana ce ko sai mun tashi?
A ai a gaban inna ma magana za ta fi ba kawai dai ina so dama an gaya miki na samu
wacce kai.
Na samu wacce nake so, amma ba a nan take ba, a Adamawa take. Amma mahaifiyarta a Kano take, yayarta ma a Kano take aure. To ta zo duba iya mahaifiyarta da yayarta, ni kuma Allah ya haɗa mu.
Kenan can za a je ɗaurin auren?
A'a, babu tabbas saboda mahaifinta ya rasu a Adamawa. Sai mamanta ta sake yin aure, wato a nan kenan.
Kuma ya sunanta?
Eh, sunanta Hairana.
Hairana.
Wace ce ita?
Ni ce. Hairana ka Imran, baka gane ni ba.
Mami, ya na ga kin canza fuska?
Ba komai, kawai dai na tuna wani abu ne.
Allah sarki. To shi ne dama nake so zan faɗa miki da Allah ki gaya wa daɗi gobe za ta zo ta gaishe ku saboda jibi za ta tafi.
To shi kenan, babu damuwa, insha Allahu da zarar ya zo zan gaya mai, ai kaga daɗi zai ji farin ciki ko?
Gaskiya ne. Amma ina tun da kin zo, me za a kawo miki na ci ko na sha, duk abin da kike so faɗi ina me kike so?
Duk abin da kuke ci na zamani na yanzu, ni ma shi zan ci.
Na abin zamani ba zai ci a gurin kyau.
Na mu'amala haka nan.
Alali ba ɗan kawo.
Na mu'amala haka nan. Kin ji ya zancen aure wani munnaye. To Allah ya sanya.
Amin inna. Amin ya rabbi.
Kina ji na? Ngwana. Ki canza, doguwar riga ce aka miki. Ki ɗan yi wanka. Akwai kayan kwalliya da na saka miki akan madubi. Ki ɗauka ki saka. Za mu je gidanmu da ki. Amma kina ji? Idan muka je cikin gidan nan, a cikin cycle ɗin gidan nan kika nuna kin san wani. Kina ji? In kika nuna kin san wani, wallahi burbushin takalminki ko mayafinki ba za a san inda yake ba, barantana ke kanki. Sai na batar da ke na har abada. Ki ɗan yi dariya mana.
So idan ya kai so ba shi rabe maka hauka da hankali. Yayi girma zuciya ta kai kerewa munzali. To mu gino ƙauna a kyakkyawan tubali wanda baya rushewa.
Mu shiga mana.
Koma. Koma mu je, zo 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 zo.
Ka ce kana son ka faɗa min wani abu.
Ni ce. Hairana ka Imran, baka gane ni ba.
Madami.
AI Innovation Online School.
AI Innovation Online School. Babban makarantar koyon turanci a sauƙaƙe, wato a online kenan.
Lallai akwai ina kake, za ka iya karatunka a cikin wayarka.
Ga waɗanda ba su iya turanci ba da kuma waɗanda suka iya kaɗan-kaɗan, ku sani mun tare da muku ajujuwa daban-daban tun daga matakin farko har zuwa matakin digiri.
Rijista kawai za ku yi, sai kuɗin wata, a kuɗi ƙalilan za ku kammala karatunku.
Wato za ka iya karatunka ka gama a kan WhatsApp chat a cikin ƙanƙanin lokaci.
A ko'ina kake a faɗin duniyan nan, lambar mu kawai za ka ɗauka ta WhatsApp. Kai mana magana, za ka koyi Larabci, Turanci, Faransanci kuma cikin sauƙi.
AI Innovation Online School.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.
Ilimi hasken rayuwa.